Kuna fahimtar karatun nan? Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah, ya tsinana wa kanshi. Kar ka sake a cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka baka taɓa yin sadaka ba. Kar ka sake a yi ginin masallaci baka ba hannunka ba dukiyarka. Kar ka sake ana gina makaranta alheri baka ba hannunka. Wallahi jama'a, ayar da ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum, ba ita muka karanta a baya. Ayar da take can gaba wadda za mu zo mu samu, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Jama'a, ana cikin yunwa, ga azumi ya zo, dama mutane wuni suke ba su ci ba, amma da yake ana karime karime sai ga abin da sauƙi. To yanzu an wuni ba a ci ba saboda Allah, sannan yammaci ya kai wani ba shi da abin da zai ci. Ka duba menene ka fi so a rayuwarka. Lan tanalul birra, abin da Allah ya ce fau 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 sam, ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba, ba za ku taɓa samun aljanna ba, ba za ku taɓa samun abin da ke hannun Allah ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun bayar da sadaka, sai kun ciyar da abin da kuka fi so. To jama'a, kun ji abin da Allah ya faɗi. To ka haɗa waɗannan ayoyin, ka dubi cewa menene ka ware wa kanka, menene ka fi so. A zamanin nan akwai abin da muka fi so fiye da kuɗi? Menene ka fi so? Sahabi Abu Talha da ya ji wannan aya, mun faɗa muku, a guje tashi ya ɗauki gonar shi wadda ya fi so. Akwai 'ya'yan itatuwa, akwai dabinai, akwai ruwan sanyi ciki. Ya ce ya ji Allah ya ce ba za a taɓa zama mutanen kirki ba sai an yi kaza. Ya ce gashi nan ya bayar. Jama'a, ku rinka dafa abinci kuna rabawa talakawa. Ku rinka siyan ɗanyen abinci kuna shiga cikin anguwanni kuna raba musu. Kar ka damu da cewa jiya an basu, yau ma a je a basu. Alheri ne. Me nake nufi da alheri ne? Da ka samu wanda zai karɓa. Annabi ya ce nan gaba za ka wuni kana yawo da sadakar ka kaf, ba wanda zai karɓa. In ka zaci wane ya dace, sai ce kai, da jiya ne da na karɓa, amma yau we are on the same page with you, ni ma attajiri ne, ba ni buƙata. Allahu akbar. Jama'an musulmi, annabi ne yake umarninmu da a yi marmaza a yi kafin lokaci ya zo da in an yi ba za ka samu wanda zai karɓa ba. Kenan wata ran musulmi za su sha ruwa, ka kawo dabino masallaci a bashi ya riɓe, saboda ba mai buƙata, kowa ya wadatu, kowa akwai a gidan shi. To yanzu babu a mafi yawancin gidajen mutane. Buhu nawa na dabino ka kai masallaci kaza, matattarar jama'a kaza? Shinkafa trailer nawa ka kai musu? Kwanan abinci nawa ka sa aka dafa a gidanka ka fita da shi? Nama shanu nawa ka yanka aka je aka raba wa talakawa? Mutane an ɗauka wai sadaka wai da gero ake sadaka kawai, wai talaka ya dace ne kawai da ya ci gero. Mimma tuhibbuna, ranka ya daɗe, menene ka fi son ka ci? Talatalo ake yanka maka kake ci, ka yi sadaka da talatalo, ka yi sadaka da kaji, ka yi sadaka da kwai, ka yi sadaka da chips, ka yi sadaka da waɗannan irin abin da kake ci. Lan tanalul birra, baka samun nagarta, baka samun al'amarin da ke wurin Allah sai ka yi wa Allah abin da ya fi so. Menene kai kuma ka fi so? Shi zaka ba Allah, Allah ya karɓa. Don haka.